Ta'ala anhu. Allah ya kara wa shehu lafiya. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Su larabawa a wannan lokaci suna yin abu kamar tsafi haka. Idan an dabba mai kama kaza ta yi kaza sunanta bahira, wanda ya kama kaza sunanta sa'iba, wanda ya kaza sunanta wasila, wanda ya kaza sunanta ham. Duk wannan ƙarya ne. Wato duk wanda kowace wai ba za a hauta ba, ba za a ɗaura mata kaya ba, ba za a sha nononta ba. Haka ne suka yanka wa kansu. Allah kuma shi ne mai yanka haramun da halal. Duk ƙarya suke yi. Walakin allazina kafaru, amma kafiran nan masu yin ƙarya cewa akwai bahira, akwai sa'iba, akwai wasila, akwai ham, su ne suke yin ƙaryarsu da kansu. Wa aksaru, yawancin la yaqiluna, ba su zama hankali.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. وإذا قيل لهم, إن أن gaya wa shi masu yankan nan, masu ƙaryan nan, تعالوا إلى ما أنزل الله, ku zo ku ji abin da Allah ya saukar, ku daina yin ƙarya. وإلى الرسول, ku zo ku saurari jawabin Allah wajen manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalu, sai suka amsa su kaɗan kace ma hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Mu abin da muka da iyayenmu suke kai ya ishe mu, ba sai mun ji magana Allah ko magana Annabi ba, tun da yake kafirai ne. Hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Allah na ce, ha, awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Yanzu abin da iyayen suka bar musu ya ishe su, ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da annabi. Ko da iyayensu la ya'lamuna shay'an, ba san komai ba na alheri, wala yahtaduna, ba su san komai ba na shiriya, za su bi iyayensu a kan ilimi da rashin shiriya.
يا أيها الذين آمنوا عليكم.
تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة ويقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. Ubangiji yana kiran mu, yana gaya mana umarni har yanzu. Ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut. Na waɗansu sahabbai ne suka yi tafiya, suka yi tafiya sai ɗaya daga cikin su kwanon sa ya ɓata, babban kwano ne ashe ɗayansu ne ya ɗauke. To aka ce rikicin kenan da ya faru, aka zo aka saukar da wannan hukunci. Shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut. Idan mutuwa ta halarci ɗayan ku, akwai kayansa, to sai ya yi wasiya. Idan hadara ahadakum al-maut. Shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut. Hina al-wasiya isnani zawa adlin minkum. A shaida wa mutum biyu masu adalci daga cikin ku su shaida abin da zai faɗa wanda za a rubuta. Hina al-wasiya isnani zawa adlin minkum. Aw akharani min ghairikum, idan ko ba samu musulmi daga cikin ku ɗin ba, a samu waɗanda ba musulmi ba, mutanen kirki su zo su yi shaida a rubuta shaida. In antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut. In kun yi tafiya kun je ƙasar da ba musulmi, aka yi haka yadda za ku yi kenan. In antum darabtum fa asabatkum musibatul maut. Fa asabatkum musibatul maut, idan mutuwa ta samu mutum a can, to sai a rubuta abubuwan duk da ya faɗa da abubuwan da ya bari, ga gawarsa, ga kayansa, ga takardar da aka rubuta abin da ya bari kaza da kaza da kaza da kaza ne. Shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina Shi ya kusa da zamowa waɗanda za su yi rantsuwa, za su rantse ne a kan gaskiya, ba son zuciya, ba ragewa, ba ƙarawa, in ana yin haka haka za a yi. Idan mutanen farko sun rantse sun yi magana, ya ka gane akwai ƙarya da son zuciya cikin rantsuwar su maganar su, to sai a canja kawo waɗansu nan da nan zo su rantse su ce Allah abin da suka faɗa shi ne gaskiya, ba abin da wancan suka faɗa ba. Allah ya ce yin haka ya fi kusa a kan a samu shaida na gaskiya. Kowa in ya yi magana za a san shi a ƙaryata shi, a kunyata shi cikin jama'a, to ba zai yi haka ba. Yin haka ya fi a kawo shaida a kan gaskiya. Aw ya khafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, saboda suna tsoron kada a kawo waɗansu masu rantsuwa su rantse bayan rantsuwar mutanen farko. Saboda haka in an yi haka mutanen farkon za su kame, ba za su yi son zuciya ba, ba za su rage wani abu ko su ƙara wani abu ba. Fa aka rabi yawmani min su ƙarfi zalika adna an ya'tifna bi aw yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, ko su ji tsoron kada a canja waɗansu masu rantsuwa su rantse bayan rantsuwarsu. Idan ana yin haka za a fi gane gaskiya da shaida na gaskiya. Amma ta daina shayatin min zalimin.
واتقوا الله واسمعوا.
Wattaqullaha, Allah yana gaya mana ku ji tsoron Allah. Allah ko bai ce a ji tsoronsa ba, Allah abin tsoro ne, amma kullum yana gaya mana wattaqullaha, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wasma'u, ku ji abin da Allah yake faɗa wa annabi yake faɗa muku. Wallahi Allah la yahdi al-qawmal fasiqina. To ku ji tsoron Allah, ku ji abin da Allah yake faɗa ku bi, ku ji abin da annabi yake faɗa ku bi, kar ku zama fasikai. Wallahu ta'ala la yahdi al-qawmal fasiqina. Duk masu kauce ma hanyar Allah, masu kauce hanyar annabi su ne fasikai wanda ba sa kan hanya. Allah ba zai shirya da su hanyar shiga aljanna ba.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا، إنك أنت علام الغيوب.
Yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum? Qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Babbar rana tana gabanmu, ya jama'a, mu musulmi wanda muke da rai, waɗanda suka mutu sun je sun ga lahira, abin da aka faɗa duka sun tabbatar, wanda ba su mutu ba, ba su mutu ba tukuna mu kenan, wanda ba su zo ba, ba su zo ba kenan, wanda za a haife su nan gaba kenan, amma da mu ake magana, mu ji tsoron Allah, mu aikata gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu faɗi gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu bi Allah, mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai babbar rana ba a gabanmu. Wace rana ce? Ranar da Allah yake mata kirari iri iri, al'ammatul kubra. Ina ce ranar tashin kiyama ita ce rana mai ban tsoro iri kaza, alhaƙatu malhaƙa, kuma adraka malhaƙa, alqari'atu malqari'a, wa ma adraka malqari'a. Allah yana ba ta sunaye na ban tsoro iri iri. Wannan rana, ranar yawma yajma'u rusula, ranar da Allah zai fara tara manzanninsa tukuna. Wa yaqulu ma za ujibtum? Qalu la ilma lana. Saboda tsoron Allah, idan an tara manzanni su za a fara tambaya: na aike ku wajen mutanen duniya, da kuka isar da aika na, menene suka amsa muku? Saboda tsoron Allah da haiba sai ce la ilma lana, ba san komai ba ya Allah. Innaka kai anta allamul ghuyub, kai ne masanin abubuwan da suke ɓoye, abubuwan da aka yi tsakanin kowa Sai Allah ce lokacin da za a tambayi manzannin nan ma za a jibtun suka ce galu la ilma lana innaka antal alimul. Iz qala Allah, Allah sai ya ce ya Isa ibn Maryama, ya Isa dan Maryama, cikin manzannin kenan. Uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika, ka tuna ni'imomin da na yi maka da kai da mahaifiyarka Maryam. Idan ya tuka bi ruhul qudusi, lokacin da na karfafe ka da rai da tsarki, wato Jibrilu na yawo da Annabi Isa. Tukallimu nasa fil mahdi wa kahlan, kana magana da mutane lokacin da kake cikin tsumman jego, har kuma lokacin da kake babban mutum kana magana da mutane. Wato wannan zai nuna Annabi Isa ya sake tashi kenan kamar yadda ya zo a cikin hadisai. Domin ya mutu, ya an ɗauke shi sama yana da shekara 33, bai kai kuhula, bai kai kalan ɗin ba. Wai zallamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Ka tuna lokacin da na sanar da kai ilimin attaura da ilimin injila, littafin Annabi Isa ne kenan. Wai takhluqu min at-tayri ka hay'ati at-tayri. A cikin ni'imomin da na yi maka ina lissafa maka su, akwai abin da kake yi na mu'jiza, kana halitta tsuntsaye bi izini su tashi su yi rai da tabo. Wato, wa iz takhluqu min at-tayri ka hay'ati at-tayri, ka halicci abu kaman jemage haka, kaman tsuntsu haka, ka sa masa rai ya tashi, in ya je ya ƙone gawayi sai mutane sai ya faɗi.
بإذني فتنفخ فيها.
Wa tanfukhu fiha, in ka halicci tsuntsun sai ka hura cikin tsuntsun, wa takunu ɗairan bi izni, sai tsuntsun ya tashi ta kore da aka zo aka gina, aka hura masa rai, ya tashi bi izni, da izini na, in ji Allah. Saboda wannan duka yana kore wani tasiri a wajen Annabi Isa, Allah shi ne yake abunsa.
وتبرئ الأكمه.
Wa tubri'ul akmaha, yana daga cikin mu'jizar Annabi Isa, wa tubri'ul akmaha wal abrasa, kana warkar da wanda aka haife shi makaho ko wanda aka haife shi kurma, kana warkar da kuraye kamar buga yatsu, wala barasa bi izni, wannan duka da izini na, in ji Allah.
وتخرج الموتى.
Wa iz tukhrijul mauta bi izni, kuma kana raya matattu, su tashi da ransu, duka wannan bi izni, a cikin izini na, Allah yana mayarwa kansa aikinsa.
إذ كففت بني إسرائيل.
Wa iz kafaftu bani Isra'ila an ka iz ji'tahum bil bayyinat. Kuma yana daga cikin ni'imomin da na yi maka lokacin da na kare ka daga Bani Isra'ila, lokacin da sun haɗa kai za su halakar da kai, ka kame hannayensu na hana su taɓa ka. Kawar bani Isra'ila an ka iz ji'tahum bil bayyinati, lokacin da ka je musu da hujjoji da aika na, ka gaya musu su haɗa kai suna zagi, suna gaya musu miyagun maganganu. Allah ya kame hannunsu, ba su iya su masa wani abu ba. Kawar bi izini wa qala allazina kafaru, sai kafiran Bani Isra'ila suka ce, in haza, wannan mutum ko wannan aiki, illa sihirun mubin, sihiri ne kawai bayyananne, ba aika ne daga Allah ba.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Wa idh awhaytu ila al-hawariyina an aminu bi wa rasuli qalu amanna washhad bi anna muslimun. Ka tuna har yanzu Annabi Isa, Allah yana gaya masa ne filin kiyama, yanzu ake magana, filin kiyama ake magana. A lokacin da na yi wahayi zuwa ga hawariyina, akwai wani lokacin da Annabi Isa ya tara su Bani Isra'ila gaba ɗaya, Annabi Isa sai ya gaya wa almajiransa waɗansu masu fararen kaya masu wanki, yana kiransu farare masu fararen kaya. An aminu bi wa rasuli, ina kiransu ku zo ku yi imani da ni, in ji Allah, ku yi imani da manzona Annabi Isa. Qalu, sai suka amsa su hawariyai ne. Suka qalu amanna, mun riga mun yi imani, washhad, ya Allah kai shaida,
قال الحواريون يا عيسى ابن مريم
هل يستطيع
هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة؟
مائدة من السماء.
إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟
قال
قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Allah yana gaya mana ni'imomin da yawa Annabi Isa a kan Bani Isra'ila. Idza hawariyyun har yanzu dai a lokacin da hawariyawa nan wanda suka yi imani suka ce Allah ya musu shaida su mu'minai ne, amina bima anzalta wattaba'aka rasul faktubna ma'a shahidin. Lokacin da suka ce ya Allah, mun yi imani da kai, mun yi imani da manzonka Annabi Isa, ka rubuta mu daga cikin waɗanda suke da shaidan wahadaniya, shaidan annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. To su hawariyawa nan suka ce ya Isa ibn Maryam, ya Annabi Isa ɗan Maryamu, muna roƙonka a Ubangijinka, su Bani Isra'ila ba su da kyakkyawan magana tsakaninsu da manzanninsu. Maimakon su ce Ubangijinmu, sai suka ce Ubangijinka. Ya Isa ibn Maryama, hal yastati'u rabbuka, yanzu muka nemi Ubangijinka, an yunazzila alaina ma'idatan minas sama'i, ya saukar mana da wani kabaki daga sama, ya zama mu'jiza gare ka kuma ya zama muku idi gare mu. Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Qala sai Allah ce, kai, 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 ittaqullaha, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah in kuntum mu'minin, da irin wannan tambaya. Ku ji tsoron Allah in ku mu'mini ne. Ba yi wa Allah irin wannan tambaya.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قالوا sai hawariyawa suka amsa wa Annabi Isa da ya ba su tsoro da Allah ce, ku ji tsoron Allah da irin wannan tambaya, ku ji tsoron Allah, ku bar wannan irin tambaya. Qalu suka ce, a'a, nuridu an na'kula minha, muna so ne idan kabakin nan ya zo mana daga sama mu ci abincin wannan daga fadan Allah Yastajibu lahu ya har zuwa daga baya kuma yana da kowa ma yake nema. Wane ni in faɗi maganar da ba ina daidai da faɗin ta ba? Ni wane ni? In kuntu qultu faqad alimtahu ya Allah ubangiji na. In kuntu qultu faqad alimtahu. In na faɗa, in na riga na faɗa, ai ka sani, ka fi kowa sanin abin da kowa yake ciki. In kuntu qultu faqad alimtahu. In na faɗa ma ka sani, ka fi kowa sanin abin da kowa yake ciki. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Ka san duk abin da ke koyewa a zuciyarka, ni ban san abin da ke koyewa a wurinka ba. Innaka